الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Litinin 21 ga watan Ramadana, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 3 ga watan 5 na miladiya 2021. Cikin wannan littafi na yabo ga Sayyidina Rasulullah da salati da taslimi da faɗin sirarsa, wannan littafi na diwani na Maulana Shehul Islami. Muna cikin wannan diwani na farko mai suna Taysirul Wusuli ila Hadaratir Rasuli, ma'ana sauwaƙewar saduwa, kamar ka ce sauwaƙewar sadarwa zuwa halarar manzan Allah. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk inda suke a duniya a manhajoji na fasahar sadarwa, musamman shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko waɗanda suke nashar wannan lamari a manhajoji kamar WhatsApp, YouTube, Telegram da sauransu. Allah ya bar mu cikin ƙaunar sai na Rasulullahi. Musamman kuma waɗanda suke da nashar wannan lamari a kafafen yaɗa labarai, musamman ɓangaren rediyo, duka dai Allah ya bar mu cikin ƙaunar sai na Rasulullahi. To yan uwa, za mu ci gaba cikin rerawa kamar yadda aka saba kafin a fassara abin da ya sauka. Alaihi salatullahi thumma salamuhu liyurdi Rasulallahi kullu thana'i Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
وشوقي لعبد الله أحمد سيدي محمد المختار قد زعزع الرينا.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
عنك نقط الغين فالعين ظاهر، فنقدك عين العين أبدى لك الغينا.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
ولكن ذاك الشوق غير مزعزع، وأين دواء الشوق يا جيرتي أين؟
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
وشوقي إلى ذاك الجناب دواؤه حرام فلا نرجو شفاء ولا حزنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
سلوت عن اللبيب الحسان متى أرى جمالك عبد الله حسنا على حسنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
صلاة وتسليم عليه مسرمدا مع الآل والأصحاب قرنا على قرنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami yana gaya mana lamarin manzan Allah, yake nuna mana begensa ga janibin annabi.
Ya gaya mana ajiya, ya ce fa shauƙi li Abdullahi Ahmad Sayyidi, begena da soyayya ta tabbata li Abdullahi, ga Muhammadu Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullahi. Shi Muhammadu Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullah, bawan Allah cikakke kenan, manzan Allah. Shine Ahmada, mai suna Ahmad, Bushra Isa kenan. Sayyidi, shugabana, Muhammadin al-Muhtari, shine annabi Muhammadu al-Muhtar, abin zaɓi. Qad zahzahar raina, haƙiƙa ya nisantar da dukkanin shakku a cikin zuciyata, shine rainu. Wato inda muka kawo reference ɗinsa da kalmar Allah cikin Qur'ani, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun, cewa wannan ran ɗin ko rainu wani ɗigo ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da nukutatun. Ana ɗiga wa zuciyar mai sako wannan ɗan ɗigo, in saɓon ya yawa sai ya lulluɓe kan zuciyarsa. To Shehul Islam ya ce to wannan bigen nawa da ƙaunar da nake wa manzan Allah, albarkar manzan Allah, sai annabi ya nisantar min da wannan rainu ɗin. Fada an kana qatal ghaini fala ainu zahirun fanaqtuka ayna al-aini abda lakal ghaina. Jiya a karatunmu mun gaya maka shi daman littafi ne na ilgazi, saboda littafi ne na waliyi. Akwai abin da nuni za a yi maka, wani ishara za a yi a ciki. Ya gaya maka cewa shi asali dai asali yana nan a asali, amma akwai mazahiru. Sai ma kama maganar huruful hija'iyya. Su huruful hija'iyya, duk harafin da kaji an ce mu'jam ne, wato ajamin harafi, to harafin da yake da ɗigo, saboda su Larabawa harufan su asalan ba ɗigo. Shine in ka ji harafi an masa ɗigo, to ajamin harafi ne. Dan ajamawa, abin da ya kira ajamawa, duk harshen da ba balarabe ba shine ba ajaman ne harshe, bobawa kenan. Kaman in ka ɗauki alifun, to da ba'un da ta'un da tha'un duk ajamawa ne, saboda duk suna da ɗigo. Ba'un, ta'un, in ka ɗauki tha'un ita ma tana da ɗigo, jimun yana da ɗigo, ha'un yana da ɗigo, zalun yana da ɗigo, zayyun tana da ɗigo, shinun tana da ɗigo, badun, to haka ne. To da koma ainu, to akan ainu Shehul Islam yake magana. Shi ainun ɗin nan na harafi gashi nan asali, to amma ainu abin da ya kira ainu asali shine ainu din asali kulli shay'in, ainu ainu kenan. To kaga ainun a nan ishara kurin zai ma wuce, in ka gane fanima. Ainu me haraful ain? Harafun kamar allika ba mu da muke cewa ko an baki. To me fasara ainu? Aka ce ainu ido, ainu ainu asali ainu. To asali dai ainu ne. To amma saboda ai mazahiru dan ka gane tsakanin ghainun da ainun, sai aka ɗiga ɗigo. To ghainu kai ya wahalar da kai, asalinsa za ka duba. Saboda haka mazahiru kar ta wahalar da kai, koma asali. Dan kaga mazahiru ka samu suna, yanzu daga yau ba za ka zo ka ce ghainun ɗin nan ka da shi ainu ba. Ghainu yana nan a ghainu, ainu kuma yana nan a ainu. Ka san asali, ka san farko. Yawwa, wato sulukan waje zaban fana'an wa baqa'an kenan. Yawwa, zahiran wa batinan kenan. Ba za ka zo ka ce dan an gaya ma ai duk asalin dama ainu ne, to yanzu kawai koma ya koma ainu ba, na tafi gurin ainu, na tafi gurin ainu. Dole inda kaga gainu din gainu ne. Yawwa, gainu yana na a gainunsa. Yawwa, to saboda haka ya ce fada anka na kadal gaini, ka ga malam ka ƙyale wannan dugo na gainu. Eh, fal ainu zahirun, ainu ce a fili, ainu ce. Eh, ya zaru shay ala shay da shay wa qabala wa ba'du sarmadan kenan. Fa na duka dugon nan da aka yi na ainal aini, na aini aini ne, abdalaka la gaina, kawai sai zama ma gainu. Kawai ainu ne sai aka dora ya kuma gairu. Eh, ya zama gairu. Kaga ai harafin gairu, in za a ce gairu wani abu, to kaga gainu ake fara kawowa. Yawwa, kawai sai kaga gainu ta bayyana gare ka, kuma da gainun nan za ka yi mu'amala.
Eh, da gainu za ka yi mu'amala. Eh, ina za ka je? Daga kasuwa nake, gida za ni, ban sayar ba, na sayar. Duk wannan gainu ce. Bishiya gainu ce, gini gainu ne. Eh, duk abin da za ka yi da wato baƙa'iga, wato wajihata jam'in wa farqin na atuhu daumar dawami kenan. Babu ran da za ka zo ka ce to kuma mun koma ainu kawai, ai ba komai sai ainu. Eh, ba komai sai ainu, amma kuma akwai gainu a gaba. Amma dai shi ainu ake fara samu a cikin tsarin waɗannan harufa. An gane harufan? Yawwa. Walakin na za ka shaƙa ghairu muzazahin wa aina dawa'u shauqi ya jirati aina. Baitin can da ya fara gaya ma fa shauqi li Abdullahi ɗin nan, bege na ga Muhammadu Rasulullahi Abdullahi Ahmad Sayyidi kad za zahar raina, wannan begen ya kawo min da rainu. To sai ce amma wa shauqi ila zakal janabi, ya ce walakin da zaka shauka kenan, sai dai wannan begen da ƙauna ghairu muzahzain, can Rasulullahi ya nisantar mun da rainu. To amma wannan soyayyar da nake wa manzon Allah ghairu muzahzain, ita ba abar nisantarwa bace, ita tana nan dindindin. Sojan badakare ne, babu ba magana sauƙi ko ya ragu, ba za a nisantar da ita ba. Gairu muzahzain ba nisantarwa bace. Wa man zuhza a nan nari wa udkhila aljannata faqad faza. Akwai wannan kalmar a cikin Alqur'ani. To gairu muzahzain, wannan soyayya ta wata manzan Allah ba a bar nisantarwa bace. Wa aina dawa'u shauki, wai ku makotana auliya, ya ku ɗan zamani na, wa aina dawa'u shauki, ina maganin begen nan a ce wai rana guda na samu sauƙi a ƙaunar annabi, wai ta yi sauƙi. Ina maganin ya jirati ya makotana, aina maganin yake? Sai maza ba kamar zai ce wa shauki ila zakal janabi dawa'u haramun.
Na'am.
To wato shauki ila zakal janabi, begen nan da nake wannan janabi, janibin manzan Allah, dawa'uhu, a samu maganin da za a ce wai in daina ƙaunar annabi, in daina begen annabi saboda maganganun masu maganganu. Faƙar zada ni ta zakar tsahal muwabbihu, kamar yadda zai samu a nan gaba, mai gwale ni, mai ganin aibu na ƙara mun ƙaunar manzan Allah yake. To saboda haka dawa'uhu, maganin ƙauna ta a ce in samu wani abu da za a ce na daina ƙaunar annabi ko na daina yaban annabi ko na daina salati da tasalimi, dawa'uhu haramun, maganinsa haramun ne, haramun ne, haramun ne, babu. Yauwa, fala narju shifa'an, mu yanzu ba ma son warkewa. In dai rashin lafiya ta ƙaunar annabi ce, Allah ya ƙaro ta.
Amin.
Eh, ka san in kuma hauka ne a cikin lamarin ƙaunar annabi ko wauta, Allah ya ƙaro. Domin ba za ka zama masoyin annabi sai ka zama wawa a annabi. Eh, haka Alqur'ani ya gaya mana. Munafikai da aka ce su imani da manzo Allah, wai za qila hum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha. Munafikai idan sun ga su sayyidina Abubakar sun yi jazaba, sun kare a annabi, sun ciyar, sun shayar, sun tufatar, sun raka shi yaƙi, sun yi masa komai saboda soyayya. Munafikai suna baya baya. Wai za laqul ladzina amanu qalu amanna, wai za khala ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim wa yamuddu fi dughyanihim ya'mahun. In aka ce su imani, wai za kila aminu kama amana nasu, aka ce ku yi imani na gaske kamar yadda su sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu suka yi imani. Su kalu, sai munafikai ce anu'minu kama amana sufaha'u, haba ya za a yi mu zo mu imani kamar yadda a fasarar a faɗa su ba, wai wawaye, ai wai na rashin wayo ne shi za su ka sallama annabi. To ba a zama masoyi sai ka zama wawan abu da ya ce kai kai. In kwa matsayin hauka ne kuma, to na kuma su annabawa manzanni su ne kafirai ma suke musu gadan wannan abu. Duk wanda ya zo wato illa qalu sahirun aw majnun atawasu bi bal hum qawmun tagun wa in yakadu allazina kafaru la yazluqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Saboda haka a Allah suka tafi, shi sa kafirai suke kiransu can majnunai. Su kuma sahabbai a manzan Allah suka kare, shi sa munafukai da suke ganin suna da wayo, wayan banza ne wannan, sai suke ganin sahabbai wawaye ne. To ba a zama masoyi, ba a kaiwa inda aka kai sai ka zama wawa, amma ka san inda ka dosa.
Sai an kirawo ka da junun akan abin da kake so. Baka san majnunun Laila ba? Ai majnunun Laila mun karanta shi a baya. Sai ka zama dimotacce. Ba ka ganin waɗanda suke sana'o'i kala kala, wani sai ya shiga tsummo kara, sana'arsa ta tsummo kara ce, wani sai ya shiga bola, sana'arsa ta nan ce, wani sai ya kafa kansa kullum yana zikiri, zikirin abin da yake talla. In baka sani ba, ka je guraren da ake talla, zaka samu wani wuni yake ya yi sauƙi, mun sauƙaƙa, mun sauƙaƙa, mun sauƙaƙa, mun sauƙaƙa, yau ga arha kayan bako, arha kayan bako, haka zai wuni yana zikirin wannan abu. Ko ba sa yi? To kaga abin da suke so ne za su haka. To saboda haka Shehu Ibrahim yake nuna ma irin wannan, wato shauƙi ila zakal janabi dawa'uhu aramu fala narju shifaan, wala ba ma san waraka, wala hazana, ba ma san rangwame. In dai a ƙaunar manzo Allah ne, Allah ya ƙaro mana ita. A san mu haka, mu rayu a haka, mu mutu a haka, mu taso a haka, mu samu kwanciyar hankali a haka. Aminu Abubakar yana gode wa Allah, mu dama haka aka san mu gaskiya. Eh, akwai wanda kace zikiri za ga yana dan jin kunya, ko ya rera ya yabo annabi sai ya ji kunya. Wani lokaci ma sai ga yan cikin gidan ne sai kallon zakiru, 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 ma'ana wasu da zolaya ko madihu, madihu. A manzo Allah shine farkon zakiru. Alga ta malam, awwalu zakirin awwalu mazkurin ne. Saboda haka mutane, Aisha Islam zai gaya mana a nan gaba, duk da yake muna ganin karatun ya taho wajen ƙarshe ƙarshe, cewa wannan yaban da nake, wannan yaban da nake yi, wa inna madihi lil amini tariqatun li idraki faidin dunahu kullu sabiqi. Ai zai gaya mana a cikin diwani na huɗu, ya ce kun ga yaban nan da nake wa manzon Allah tariqatun, to wallahi sabuwar hanya ce, li idraki faidin, da rizkar wata faida kuma. Wai ko kana baɗari ke ɗan ɗariƙar Tijaniya, kana lazumin safa yamma wazifa zikirin juma'a, kai ɗan ɗariƙa ne, an ji a ɗariƙatu sunanta, kai ka yi fana'i a cikin lamarin gudunmawa a gudunmawar shawar da Allah ta'ala, ka samu futuhatu na faiza, kai ɗan faiza ne, eh an ji. Yace to amma in baka diwani, akwai ɗariƙar da take sabuwa bil, an wuce ka, kana kan gosulo har yanzu an wuce ka tautanya kuma. Wa inna madihi lil amini, ya ce yabo na ga manzon Allah tariqatun, sai ka ta munakkara, ba ta ya tariqatu ba a ka'idar larabci kenan, li idraki faidin, wato kai dan dariqa dan faira, to kuma baka yaban manzon Allah da yawa, to za a zo a yi ma fintinkau kafin ka ji me ka kiɗa a magon, kawai an wuce, ka rasa ta ina aka wuce, ta yaban annabi ne. Salatun wa taslimun biha atasharrafu, yana cewa da shi nake ɗaukaka. To wannan shi kenan, yake babu sauƙi, ba ma neman rangwame, wato wala hazana, babu magana ya rango. Salawatu anil birri hisani mata ara jamalaka Abdullahi husnan ala husna. Salautu, na tumbuke, na janye, anil bidil hisani, daga farare kyawawa, wato zuyina da nasu bushawa kenan, magana ɗimo cewa akan wasu bidil hisani, kyawawan fararen mataye. Mata ara jamalaka, tun sanda daga kyawunka Abdallah, ya nasabce shi saboda ya kawo ya da iya ce muƙaddara, ya Abdallah, ya bawan Allah, husnan, kyanka kyau ne, ala husna, wanda ya hau dukkanin burbushin wani kyau, kyanka ya fi kyau kyau, sallallahu alaihi wasallam. Can gaba a cikin diwan da shi zai ce wa inna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbubu fil hini yankatin. Duk kyau a cikin samummu gaba ɗayan kyau, idan manzo Allah ya bayyana, to shi kyau ya ɓuya, to kyanka ya hau dukkanin kyawuka. Salatun wa taslimun alayhi musarmadan ma'al ali wal ashabi qarnan ala qarna. Salatun, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kenan, wa taslimun wa sallim kenan, shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim alaihi, ya tabbata ga manzon Allah. Kamar yaushe, kwana nawa za yi? Shehu Islam ya ce musarmadan, titir, sarmadan, abin da ake sarmadan titir, abin da zai ta dorewa. Salati da taslimi din ma'al ali, za mu man gaya ma kaida Shehu ya gaya ma shi masoyin ali baiti rasulullahi ne, amma kafin ƙarfe baki sai ya ce ma wal ashabi, na fa gaya ma hada da sahabbai, kakka ware mu. Qarnan ala qarna, zamani da ya fifici zamaninnuka. Fa'afdalu mabusin min Allah sayyidi Muhammadu Abdullahi man juduhul husna. Kaji ba, fa'afdalu mabusin, mafificin abin aikowa. Allah ya turo manzanni da yawa, Amma mafificin abin aikowa wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, wato mab'uthin, fiyayyen abin da Allah ya aiko min Allah, daga Allah, fiyayyen abin aikowa daga Allah, sayyidi shine dai shugabana annabi Muhammadu, Muhammadu Abdullahi, Muhammadu dan Abdullahi, Muhammadu kuma Abdullahi. Man judu rusuna, wanda kyautar da ya zo bayan aljanna kawai ya zo rabawa. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Annabi ya kirawo halitta ya ce duk wasu al'umma ta ɗan aljanna ne sai wanda ya kememe. Kullu ummati yadkhuluna aljannata, duk al'umma ta za su shiga aljanna, illa man aba, sai wanda ya kememe ya ce ba zai shiga ba. Abin ya ba sahabbai mamaki. Kila aka ce da annabi, wa may ya aba ya rasulullah, waye za a ce ga aljanna ce ba zai shiga ba? Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wa man asani faqad aba, wanda ya saba min ya ki kenan. Wa in tudi'u tatadu, alayhi salatu lillahi wa salamu, udi'u ka hadwi bin ali rasula. Sai ga maka can gaba lokaci yayi, ina bin manzan Allah kaman daura takalmi takalmi. Saboda haka man judu husna ya ba da aljanna. Husna dai fasara farko la ilaha illallah ita ce husna, sannan aljanna lillazina hasanul husna, kaga kenan wato wanda suka kyautata za a ba su husna aljanna wa ziyada, hadda alakuru hadda ƙari. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da aljanna. Wani lokaci sai ce sai na Abubakar dan aljanna, sai na Umar dan aljanna, sai na Usman dan aljanna, sai na Ali dan aljanna, Abdurrahman dan bin Auf dan aljanna, Sa'ad bin Abi Waqqas, haka zai lissafo. Kai wani lokaci ma idan kyautar aljannan ta ci ta ci ta ci sai ya fita daga gaban sahabbai, sai ya shiga shinge, sai je Abu Hurairah ya ce sai muke ta neman manzon Allah, sai na gan shi ashe wani shinge ya shiga ya sa kafafunsa a gefen wata rijiya. Ina zuwa manzo Allah sai ya ce min da ni, in ji Abu Hurairah, je ka duk wanda ka gama da shi ka ce na bashi aljanna, kawai na bashi aljanna. Wani lokacin ya ba da aljanna, ya ba da aljannar, irin su Ukasha sai yi su miƙe sai Rasulullahi sana a cikin yan aljanna, ce na saka. To da yake gara basa ce wani sahabi kuma ya miƙe, to a lokacin tiket din shi za a bayar, sai ce sabaqaka bi haqu kashatu man judu zana, baiwar manzan Allah aljanna. Shi yasa Allah yake gaya wa al'umma ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, kun kasance a gefen gabar wuta, za ku shiga wuta dab, sai manzan Allah ya zo sai ya tsamo ku. Rasulullahi kenan, jujudul husna, baiwarsa aljanna ya rasulullahi. Eh, ko kuwa ai ana yi kuma ba a daina yi ba. Abul bashar al-mifdalu adamu tatahu bi auladihi durran yaludhu bihi hina. Wannan za kuma filin kiyama kenan, filin kiyama. Fa kai tattaquna, wa kai tattaquna in kafartum yawman yaj'alu ridana shi ba, ranar da Allah zai intikami annabawa gaba ɗaya su bayyana da manzanni da duk halitta. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. A ce annabi Adam bismillah, ya ce a Allah ya tajalli na almuntaqim. Annabi Ibrahim ya ce ba zai je ba, annabi Musa ba zai je ba, annabi Isa ya ce a'a, amma annabi Nuhu zai duniya ce ta halaka. Annabi Isa ya ce kai ni ta ake mota ake mun, bari in yanke muku magana, ku tafi gurin sayyidina Rasulullahi. Shine Abul Bashar da Fidal, baban mutane, annabi Adamu kenan, abin fifita Adamu ta hatahu, wallahi yana kasan manzan Allah. Manzan Allah wani lokaci in ta kai ta kawo sai gaya wa mutane dalla dallar magana, ya ce kuma ba albari ba, kamar yadda ya ce ana sayyidu walad Adama wala fakhar, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu gaba ɗaya, ba dan alfahari na faɗi wannan ba, in ji manzan Allah. Yace annabi Adamu da wanda yake bayansa duk suna ƙarƙashin tutata, kuma a hannuna tutar da alhamdu take. To shine shehul islam yake so ya kama wannan Abul Bashar al-Mifdal, baban mutane, abin fifitawa annabi Adamu ta tahu bi auladihi durran, da 'ya'yan annabi Adamu gaba ɗayan su ya luru bihi. A wannan rana kowa yana fakewa ne da manzon Allah. Hina ba haina ba ne a nan, masu diwani su duba wannan, ya luru bihi hina ne ba haina ba, wanda suke bin mu a karatun wato hina a wannan lokaci. To wannan fagen kiyama shine baitin da za a tashi gobe. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Kowane annabi cha yake cewa nafsi nafsi, amma wa rasulullahi yaqulu ummati. Manzo Allah yake al'ummata al'ummata, ka san gudu hana kaya, in ji Bahaushe, gudu hana kaya. Kowa ya ce ba ruwansa da mutanensa, amma manzon Allah ta zai to ni al'ummatawa. Lalle Allah ya yi mana falala Mun gode da ka ba mu manzan Allah. Dan uwa mai saurare ko mai kallon mu a yanzu, lokaci yana kallon mu, a yan jarida suna ɗaga mun hannu, lokaci yayi. Za mu takaita a nan da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su.
Amin.
Yana daga cikin sunnar wannan zawiya, saboda juyawa zamani, saboda haɗuwa ko a gyara mana, wani lokaci kuskure ne zai zo da baki. Yanzu kamar jiya karatunmu na tafsiri, farkon bismillah ba kula ba, ta nace yau muna juma'a. Jiya fa ta ne muna juma'a, jiya ta ne muna juma'a bayan Lahadi ce.
Na'am.
Kuma ko kun ji ko ku ji, wallahu alamu. Nace yau muna juma'a 20 ga watan Rabiul Awwal. To kaga sai da naje na ji. Sannan akwai wata reference da Shehu Ibrahim ya kawo da wakana abuhu masaliha, sai nace suratul Tauba ce. Ai ba suratul Tauba ba ce, suratul Kahfi ce. Amanta da suratul Kahfi, surar waliyai. To irin waɗannan ku dinga kulawa da mu kuɗin da kuke halarta. Duk lokacin da kuka ji an faɗa abin da yake ba haka yake ba ne, mu kanmu a ƙasa yake, ku gyara mana, ba komai. Eh, ba daidai ba ne in an ji mun samu tuntuɓe sai mutum ya ɗaga hannu ya ce kaza ba haka muke so.
Na'am.
Yauwa, ba yadda za a kace wai wai daidai kake ina an gane ko?
Na'am.
Ga lamba waya nan 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى
آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين